Yau ga filin parking nan haka. Nan ne gate, an shigo gate haka. An shigo gate. A nan ƙofa guda biyu ce. Ƙofar nan ta dama ƙofar ɗakin baƙi ce. Ga ɗakin baƙi. Sannan kuma a gefe ga wajen banɗakin ɗakin baƙi. Sannan kuma zai kasance misali ƙofar za ta kasance daga ɗan ƙarami haka. Saboda a nan idan baƙo ya shigo wanda ba na ɗaki ba ne, zai zauna daga falo kawai zai shiga banɗaki. Kun ga ba sai ya buɗe ƙofar ɗakin baƙin nan ba. Sai mu shiga falo. Nan ne falon mu. A falon mu nan makeke. Inda falon yake. Sannan daga falon nan muna da kitchen. Kitchen ɗin mu nan. Girman kitchen ɗin mu nan. Wannan fila ce a nan ƙarshen nan.
Eh, ai ya bata.
A ɗan kuma bata don nan.
A ƙara?
Eh, nan musamman nan bara. So an fito. Nan kuma muna da ɗaki guda ɗaya. Ga wunduna nan, masha Allah. Sannan kuma ga banɗaki. Sannan sai ga babban ɗaki nan. Shi ma inda ɗaki.
Kaga, zo.
Sannan kuma ga toilet. So, ga wancan ɗaki ɗaya, ɗaki biyu. Sannan ga kitchen. Okay. So daga kitchen ɗin nan ana iya shiga bayan gida ta baya. Ga bayan gidan nan ɗan waje ne daga baya. Mutum zai zaga haka. Nan ne gidanmu gaba ɗaya. Ga ta gefe nan. Wundunan nan falon ne da muka shiga ɗazu. Sannan sai kuma ɗakin nan. Nan ma ɗan space ne haka dai da yake cikin.